إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 25 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 17 ga watan tara, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imamu Tirmizi, sannan muna nan dai a cikin abwabul hajji ar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 108, haka ne? Babu ma ja a fi rukhsati lirri'ai an yarmu yawman wa yad'u yawman. Babin da ya zo zai mana jawabi, zai mana bayanin rangwame. An yi afuwa, an yi rangwame ga makiyaya, ga masu kiwon raƙuma. An gane, a can dai Saudiyar kenan, ga masu kiwon raƙuma. A nan an yi saɓani, kiwon raƙuman nasu ko na alhazai, an gane ko wanda a'a mutane ne za su rinka siya ma, dan da za ka iya zuwa ka sai raƙumi ko ka siya dan kai mai dan kai hadaya ko, an gane, ko kuma a'a nasu, ko kuma a'a na al'umma ma da za su rinka kula, aka ba su rinka kulawa da shi, to kuma su ma sun je aikin haji. To an musu rangwame an yarmu yauman, su yi jifa wuni yau, waya da yauman, sai su bar jifa gobe. An gane, malamai sun yi saɓanin kaifiyar yadda za a yi. An gane, shin ran sallah ba za a yi jifa ba? To idan suka yi ran sallah, sai sai ɗage ranar mai ranar 1 ga sallah. An gane, sai su je mai, sai su je 2 ga sallah kenan, sai su yi jifa. An kiyaye da kyau ko? Eh, in suka je kuma to ranar 1, 2 ga sallah ɗin, za su yi jifan ranar 1 ga sallah, ko ba haka ba ne? Sai kuma su yi jifan ranar 2 ga sallah, ko kuma a'a su ɗage ranar 1 ga sallah, ba su je jifan ba, tunda ai sun yi ran sallah ko? To ranar 1 ga sallah sai su ɗage. An kiyaye da kyau ko? Sai mai ran 2 ga sallah ma sai su ɗage, sai ran 3 ga sallah in suka je sai su haɗa, sai su yi 1 ga sallah, 2 ga sallah. Ko kuma a'a su je ran 1 ga sallah su yi jifa, kaga sai su ɗage 2 ga sallah ko? To sai kuma 3 ga sallah sai su je, sai su haɗa na 2 ga sallah da 3 ga sallan, sai su yi tare. Ala halin an masa rangwame, saboda in suka ce kullum za su ringa zuwa akwai takurawa. Ana ganewa, musulunci kuma yana da kulawa. An kiyaye da kyau ko? Da sai za ka ƙyale su, ba za a ce kullum sai sun je ba. In suka je yau, ina fata an gane, sai su bari 2 ga sallah, 3 ga sallah din sai su je, kaga sai su haɗe a ranar gaba ɗaya. Ko kuma in sun ga dama ma ranar 2 ga sallah, ba an ce liman ta'ajjala fi yau mai ba, a ranar ma sai ya gama, sai su haɗa a ranar 2 ga sallah, sai na 2 ga sallan, sai na 3 ga sallah, sai su ɗaga, shi kenan, ba ya sun ƙara komawa ba. Shine dai abin da hadisin zai mana bayani. Dan Allah ana ganewa. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن أبيه عن أبي البداح ابن عدي عن أبيه daga babansa, annan nabiya Asim kenan, Asim bin Adi kenan, ya ce an abihi, daga babansa, annan nabiya, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama rakhasa, yayi rangwame, lirri'ai, ga masu kiyo, jam'i ne na ra'in, mai kiwon raƙuma. Lirri'ai, ga masu kiyo, an yarmu yauman, su yi jifa wuni yau, waye da'u yauman, su bar gobe. Su yi jifa ranar 1 ga sallah, sai su bar me, sai su bar 2 ga sallah, sai ranar 3 ga sallah kuma sai su je, shi kenan sai su haɗa. Amma fa sun je za su yi na jiyan da ba a yi ba, sai sun gama shi, sannan sai su ɗora da na ranar. Haka ake yi, kamar da dai za mu ƙara jin bayani. An Abil Baddahi ibn Adiyin an abihi, daga babansa Asim bin Adiyin kenan, Albalawi Al'ajalani, ya ce annan nabiya, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama rakhasa, yayi rangwame, ai jawwaza wa abaha, ya halatta, lirri'ayin, ga masu kiyo, bi kasarin ra'i wal maddi, jam'u ra'in, jam'i ne na mai kiyo, ai aljama'atu allazina yar'una li'ibla, jama'ar da suke kiwon raƙuma, masu kiwon raƙuma.
Wa fi riwayatin, a wata riwaya lin Nisa'i, ta Imamun Nasa'i, rahasa, annabi yayi rangwame lirru'ati, arru'ati da arri'a'u duk ma'anarsu ɗaya. Lirru'ati, ga masu kiyo, fil baitutati, a wajen kwana a Mina an masa rangwame, ba sai sun je sun kwana a Mina ba. Kamar yadda aka yi rangwame ga masu shayarwa a Maka, irin Ibn Abbas, irin Abbas ammin annabi, shi ma annabi ya man rangwame. Su kuma su ne wanda daman suna da cikin gadon Bani Hashim ne, gadon dangin annabi ne. Lokacin shayar da mutanen Makka Zamzam, sannan ba ainihin rijiya ce, sai su je da gugunansu su ringa ɗebowa a sa ƙaton daro, sai su ringa ɗebowa suna kwararawa a wannan daren. Su kuma alhazai su ringa zuwa kawai sai dai ka sa kofi ka kamfata kafin a samu wannan ci gaban. Dan yanzu alhamdulillah malam, duk an yi mai, an yi kan famfuna, an yi wayarin ɗinsa a ko'ina a cikin Maka, a cikin harami akwai, a wajen Safa da Marwa ko akwai inda zaka tsaya kawai ka sha Zamzam. An gane, a nan filin ɗawafin kana gama za ka matsa can ka sha Zamzam. In kai ƙasa ma, gidan ƙasa, ƙasa a masallacin Annabi Allah akwai gidan ƙasa. An gane ko? In kai gidan ƙasa ma ga wajen famfunan nan ainihin Zamzam da yawa. To a da rijiyar ce ga ta nan ƙuru-ƙuru. Eh, mahaifina ma ya ce ya je bakin rijiyar, a sannan ba rufe ta, dan rufe ta ai kwanan nan ne, ci gaba ne na zamani yanzu. An gane, a sanda mahaifinmu duk suka je tana buɗe. An gane, sai ka je kawai wasu su shiga su ɗan zura su ɗebo, kai ma ka ɗau guga ka zura. To a nan akan samu wanda daman su tun zamanin jahiliya sun gaji wannan shayarwar. To dangin annabi suna ciki. Don haka Abbas yana daga ciki, sai ya ce ya Rasulullahi mun afuwa, ba zan iya kwana a Mina ba don za mu koma can mu rinka shayar da alhazai. Annabi ya ce nema rangwame. To shi ko kaɗan baya kwana, da rana zai zo ya jifansa ya ƙara komawa Maka. Da Allah ana gane, alhali kaga kwana a Mina yana nuna mana wajibi ne ga mai aikin haji. Dan Allah ana ga albaitu ta to kwana kenan, albaitu ta to kwana. To da shi din masu shayarwar da me da waɗannan su masu kiwon, dan an musu rangwame, ba lalle sai sun kwana a Mina ba. To wani suka ce za su kwana a Mina, za su rinka kula da raƙumansu da daddare sai su watse ko dole wa zai rinka kula musu da raƙuma? To har wannan ma batun akwai. Malam ya ce wal ma'ana, ma'anar dai wannan hadisi, annahu sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam rahasa, yayi rangwame lahum ga makiyaya fil baitutati, a wajen kwana, kharija Minan, a wajen Mina, balle sun kwana Mina ba. Aw fi tarkil baitutati, ai an musu rangwame wajen barin kwana biha a Mina din. Ai abaha lahum tarkal mabiti bi Mina, ai an halatta musu barin kwana a Mina layaliya ayyamit tashriqi, da ran nan na kwanan tashriqi. In sun ga dama da rana sun iya zuwa su jifan, an gane, sai su koma wajen kiwon su a can su kwana, gobe ma sai su zo su jifan, ko kuma a washe garin ma an musu rangwame kar su zo, saboda dai rangwame din, sai su bari sai jibi. An gane, in sun zo sai su ƙara haɗewa, an gane, sai su jifan jiya da kuma na yau din, haka za su ringa yi. Lalle kwana a Mina ba lalle ne a gare su ba, da su da mashaya ɗin can masu shayar da alhazai ruwan Zamzam, duk an musu rangwame. Saboda me? Likaunihim mashghulina, saboda sun shagala bi ra'ayi ibli, kaji ba, da kiwon raƙuma, wa hifzaha, da kiyaye ta, tunda dukiyarsu ce, gadin dukiyarsu za su yi. Falo ukhidhu bil maqami, da an ce lalle sai sun zo sun zauna sun rashi a Mina bil baitutatin, har su kwana ma a Mina tsawon me, tsawon kwana 3, da'at amwaluhum, dukiyarsu din can sai ta tozarta. An gane, dan raƙumi ya ba zama ya gudu, dole ya san tsaya sun kula da kayansu, ko a zo a yi musu sata. Shi yasa aka yi musu wannan afuwar. Malam ya ce fa in kila an ce inna iznahu, izinin annabi da yawa lirru'a'in makiyaya da rangwamen da aka yi musu, wa iznuhu, da izinin da aka yi lil Abbas, ga Abbas amminsa, da su ma su je su iya ainihin komawa Maka, dalilun ala anna ghayrahum bi khilafihim. Wasu suka ce to wannan dalili ne akan cewa wanda ba makiyayi ba, wanda ba a man rangwame ya je ya shayar da alhazai ruwan Zamzam ba, ashe sabanin su ne, su sai sun je sun kwana a Mina. Lalle malamai sun tafi akan kwana a Mina shi ma wani wajibi ne, wajibi ne na aikin haji. Idan baka kwana a Mina ba za ka iya ba da jini. An gane ko? Eh, man tarakahu, an gane, to jabarahu bi dami. Dan kwana a Mina yana daga cikin wajiban aikin haji. An yaramu yawman, su yi jifa wuni, ay yajuzu lahum, ya halatta gare su an yaramu al yawmal awwal, su yi jifa rana ta farko, Min ayyami tashriqi, daga kwanakin tashriqi, wa yazhabu, sai su tafi ila iblihim, ba sai sun koma ainihin Mina ba, sai su tafi wajen raƙumansu, fa yabitu inda su kwana inda suke tattare da raƙumansu, inda suke kiwonsu. Wa yad'u yawman, sai su bar ainihin wuni, ay yatruku yawman nafar al-awwal, in sun ga dama za su bar ranar jifa ta ranar farko, sai su batta, summa yatu fil yawmi salisi, su bar rana ta farko, su bar rana ta biyu ma, sai wace rana? Sai rana ta uku. Fayyarmu ma fatahum, amma kaji ba, za su jefi abin da ya tsere musu fil yawmi thani, a wuni na biyu. Ai sun zo ranar farko an yi jifa da su, sun tafi sun kwana a wajen raƙumansu. Rana ta biyu suke zuwa, sai rana ta yawa, sai rana ta uku. Dama ba rana ta uku za a gama ba. In sun zo rana ta uku, sai su rama jifar rana ta biyu ma'aramiyi al-yawmi thalisi, tare da jifar rana ta uku. Haka ake, ba wai kawai an yafe musu ba ne ba za su yi jifan ba, a an yafe musu kwanan ne, an gane? Saboda suka rinka cewa kullum sai sun zo sun yi jifan ma, kuma kullum sai an kwana a wajen can, raƙuman nan can can nasu za su tagayyara. Allah ana ganewa, za su tozarta dukiyar mutum kuma bai halatta, an gane, ka ƙyale ta tagayyara ba. Sai aka yi musu wannan rangwama. Malam yake cewa malamai sun yi saɓani wajen tafsirin waɗannan ainihin barin kwanakin, amma dai at-tafsir sani huwa allazi yu'ayyidu riwayat at-taliya bi lafazi rahasa rasulullah. A tafsiri na biyun nan, wanda tunda annabi ya fassara mana da annabi da wata ruwaya take cewa rahasa rasulullah, annabi ya yi rangwame lirri'a'il ibli, ga masu kiwon raƙuma, fil baitutati, an musu rangwame ba sai sun kwana a Mina ba. An yi ramu sa iya yin jifa yawman nahar, ranar sallah, ba daman ɗaya ake zuwa a jefa ba. Sun mai yi jima'u ramiya yaumaini ba da yaumin nahari, sai su tattare jifan kwana biyu, ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, duk sai su ƙi zuwa. Fayarmunahu, sai su jefe shi fi ahadihima, an gane? Ai rame yaumaini ba da yaumin nari, fayarmunahu fi ahadihima, sai su yi sa ɗaya ai a rana ta uku, ko kuma a'a, sai su ƙin rana ta ɗaya ɗin, sai su zo rana ta biyu in suna so su yi ta'jili, ba ya halatta ba. A rana ta biyu sai su yi na rana ta ɗaya da rana ta biyu, in sun ga dama daga rana ba su ƙara komawa ba. Ai daman ya halatta, wa man ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi, ai ko ai ya halatta. In kuma suna son su yi ta'hiri, sai su ki zuwa rana ta ɗaya, sai su ki zuwa rana ta biyu, sai a rana ta uku. Suna son su ainihin jinkirta kenan. A rana ta uku in sun zo, sai su yi jifar rana ta ɗaya da jifar rana ta biyu, sai su haɗa da jifar rana ta uku, sun gama. Ana ganewa, wannan tafsirin duk ya halatta. Malamai duk sun wannan tafsirin ya halatta, duk wanda kai. Ko su rana ta ɗaya sai su ƙi zuwa rana ta biyu, sai rana ta uku ya su haɗe su yi. Ina fata an gane. Ko su zo rana ta ɗaya su yi jifa, an gane, ko su yi jifa kai ranar sallah, a gane, sai su ƙi zuwa rana ta ɗaya da rana ta biyu, sai rana ta uku su zo sai su yi jifan su gaba ɗaya, su haɗe da rana ta ɗaya da ta biyu da ta uku. Don Allah jama'a an gane, waɗannan an ba da shi ne ga makiyaya. To wai shin hadda masu uzuri ma ya shiga? Ashabul azari, an ba da wannan damar ga makiyaya, an ba da wannan damar ga masu shayar da Zamzam. To yanzu wata ce ba masu shayar da Zamzam, an gane. To amma dai in za akwai ɗin su, su ma an musu wannan rangwamen. Hadda masu uzuri kamar masu jiyar rashin lafiya, ka je da babanka, babarka, matarka, wani ɗan uwanka, sai zamo kai lalle za ka je su kuma an kwantar da shi a asibiti, an gane, kai kuma ka sanya haraminka, kana sanye da haraminka, sai ka ce ba za ka je ka yi jifa ba. To kai ma ya halatta ranar sallah an kai din, tunda kana can asibiti, an gane, ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, sai ka ki zuwa, sai uku ga sallah sai ka je sai ka haɗe sai ka yi. Dan Allah ana gane, duk wannan ya halatta ga wanda suke da jiya, ko kuma a likitoci ne, duk ya shiga cikin, inji malamai. Likitoci ba na ɗaukar likitoci masu kula da marasa lafiya ba a can, an gane, su ma suna sanya harami, za a gansu da haramin su kuma da kayan aikin su sai kula da marasa lafiya, su ma an musu wannan rangwamen, sun shiga ciki. Ai kuna ganewa, da duk dai wanda yake da uzuri makamancin irin wannan, ammar zai iya ɗagewa ranar sallah in yayi, kaga ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, ba sai ya je ba. Ina fata an gane. Ko kuma yana son ya ta'jili, sai ya bari ran ɗaya ga sallah kada ya je, sai biyu ga sallah in ya je ya ɗaya ga sallah na sai ga sallah da biyu ga sallah ya gama. Ko kwana biyun nan ya ƙyale, sai uku ga sallah ya je ya haɗe, yayi. Allah ya datar da mu. Wannan hadisi na Asim bin Adiyin, shine sahabin annabi. Malam ya ce hadisi ne gangariya, ingantacce ne. Akwai ayyuma guda 16 da suka rawaito wannan hadisi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haka zarawa Ibnu Uyaynata, haka Ibnu Uyayna ya rawaito wannan hadisin.
An gane, warawa Maliku, amma Maliku bin Anasin shi ga yadda ya rawaito cewa yi an Abdullahi bin Abi Bakrin ana abihi, daga babansa, an Abil Baddahi bin Asimin bin Adiyin, sai ya ce an abihi, daga babansa Asim kenan, maimakon a raba shi daga cewa an abihi, daga kakansa Adiyin. Ina fatan an gane. Ya ce wa ruwayat Malikin, ruwayar Imamu Malik asahu, ta fi inganci daga ruwayar Ibnu Uyainata, Sufyan Ibnu Uyainata da Imamu Malik, Maliku da Ibnu Anas, Imamu Malik namu ne mazhaban Malikiya, idan zamani da ya suka yi. An gane, shi sai ya jingina hadisin zuwa kakansa shi Ibnu Uyayna. Shi Imamu Malik sai ya jingina hadisin zuwa Abul Baddahi daga babansa Asimu, ina fata an gane ko, bin Adiyin. Sai ya ce to ruwayar jingina shi zuwa ainihin daga babansa Asimu ba daga kakansa ba kamar yadda Ibnu Uyayna ya yi, ruwayar Imamu Malik tafi inganci. Dan Allah ana gane abin da Imamu Tirmidhi yake nufi kenan da wannan bayanin. Wara hasa qaumun, ya ce wasu malamai min ahli ilmi, mabota ilimi, sun yi rangwame, su ma sun tafi kan wannan hadisi, lirri'ai, ga masu kiyo, an yarmu yawman waya da uwa yawman, wa huwa qawlu Shafi'i, shine faɗin Imamu Shafi'i. Su yi jifa yau, sai su ɗage ranar gobe ba za su yi ba, sai su je ranar jibi sun yi, shikenan sun gama. Dan Allah ana ganewa, ya halatta. Wannan shine faɗin Imamu Shafi'i. Malam ya ce wa qadara hasa qaumun, haƙiƙa wasu jama'a sun yi rangwame, min ahli ilmi, mabota ilimi, lirri'ai, ga masu kiyo, an yarmu yawman wa yad'u yawman, su yi jifa wuni yau, wa yad'u, su bar yawman, wunin gobe, wa huwa qawlu Shafi'i, wannan shine faɗin Imamu Shafi'i, ai shine mazhaba, shine abin da Imamu Shafi'i ya tafi akai. حدثنا الحسن بن علي الحلال قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا مالك بن أنس قال حدثني عبد الله بن أبي بكر عن أبيه عن أبي البداه بن عاصم بن عدي عن أبيه. Wannan ruwaya ta bambanta da waccan ruwaya ta Ibn Uyayna. Ku kalle ta, ai abin da Imam Tirmidhi ya faɗa ne da cewa ruwayar Imam Malik ita ce asahu. An gane, raba hadisin gashi an Abil Baddahi bin Asim bin Adiyin an abihi, waye ababan nasa? Asim kenan. Ita kuma ruwayar Ibn Adiyin cewa i an Abil Baddahi, ka gane ko, sai ya ce me? An bini, sai ya ce an Adiyin, sai ya ɗage zuwa ba babansa ya ce ba, daga kuma Adiyin ya ce. Da Allah ana ganewa. To shine Imam Tirmidhi bayan ya kama bayanin da yi, sai ya kama ruwayar da ya ce ita ce asahu daga ruwayar Ibn Uyayna. Ai kuna ganewa, ita ce wannan. Ga ta nan ka kalla, an Abil Baddahi bin Asim bin Adiyin an abihi qala, ya ce rakhasa Rasulullah, annabi yayi rangwame, lir'a'il ibli, ga masu kiwon raƙumai, fil baitutati, a wajen kwana amina, an musu rangwame, ba sai sun kwana amina ba. An yarmu, za su iya yin jifa yawman naharar, ranar sallah, summa yajma'u, sannan sai su hada rame yaumaini, kun ji ko, jifan kwana biyu, ba da yaumin nahari, bayan ranar sallah ake nufi, fayarmunahu, sai su jefe shi, fi ahadihima, ɗaya daga cikin kwanakin nan, ɗaya ga sallah kenan, ba za su je ba sai biyu ga sallah. Da Allah ana ganewa. Ko kuma me? Ko kuma ranar ɗaya ga sallah ɗin, sai su yi na ɗaya ga sallah, su yi na biyu ga sallah. Duk fassarar malamai sun faɗa, ai fi ahadihima, a ɗaya daga cikin kwanakin nan, ko ranar ɗaya ga sallah sai su janyo na biyu ga sallah sai su yi, bayan sun ƙara koma ran biyu ga sallah ba, in sun ga dama sun gama, ba sun yi tajili ba. Ko kuma a su ƙi zuwa ran ɗaya ga sallah, sai su tafi ran biyu ga sallah sai su haɗe. Jama'a, duk wanda kai yayi. An gane, waɗannan ga ashabul azar, irin masu uzurin da na faɗa irin a yanzu, don wataƙila yanzu ba mamaki irin waɗannan masu kiwon da lalle sai a ƙasar Saudiya. Kuma a ƙasar Saudiya har yanzu akwai su ɗin, kuma suna iya zuwa aikin haji. Dan Allah ana dan sukan taho da raƙuman su su zo inda za su sayar da su. Idan ka matsa daga can, an gane, ka hau duwatsu, ƙasan duwatsu, ƙasan Maka, duk za ka samu raƙuman ana sayarwa har yanzu. Sai ka siya a can, ka ce siyan kama ko siyan kama su yau maka, ba za su yadda ka taho da su ba. Ka taho da shi ka ce za ka zo cikin birnin inda Mina yake, ka ce za ka yanka musu. An canza wannan tsarin. Da Allah ana ganewa, da ne ake, an canza tsari. Sai dai ka tafi can, shine asalin kuma Mina. An gane, nan ne farkon Mina, a nan suka yi mayankar. An gane, na zamani malam, sai ka je ka biya ga wajen da za ka je ka biya nan. An gane, a baka telaka da ka biya, sai ka zagaya ka miƙa a nan wajen in kana son a baka naman. An gane, na raka wani aboki na mun je wajen.
Allah ya datar da mu. Malin yake cewa qala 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 me? Qala Malikun, Imamu Malik ya ce, ai Imamu Darul Hijira, kaji mai Malikiya, an gane, shine shugaban Imamu Darul Hijira ake ce mar, gidan hijira Madina kenan. Yace zanantu, na zaci, annahu, cewa ai shehuhu, shehinsa Abdullahi bin Abi Bakrin, qala, ya faɗa, fil awwal minhuma, wai a rana ta farko daga cikin ranakun nan, ai fil yawmil awwal min al yawmaini, ai a rana ta farko daga cikin kwanakin nan guda biyu, summa yarmuna, sannan kuma ya su ƙara zuwa su yi jifa yawman nahari, ranar ainihin baro Mina, shine rana ta uku. Wai shi ma a zatansa dai abin da shehinsa ya fassara maka karatun nan, rana ta farko sai a yi jifar rana ta farko da rana ta biyu sai ka haɗe, to ba za ka ƙara koma Mina ba kai a matsayinka mai uzuri sai rana ta uku, sai ka je ka ƙara yin jifa. Da Allah ana ganewa? Eh, ba ka gama ba. Ya ce shi yana zaton haka babban malaminsa yake nufi, haka malaminsa ya faɗa. Yawman nafar, in an ce yawman nafar ana nufin yawmal insirafi min Minan, kun ji ba? Ranar barin Mina kenan. Wa huwa al-yawmu thalith ashar, aiko shine rana ta 13. Wa huwa yawmun nafar thani, kuma shine rana, an gane, ta me, ta tafiya daga Mina, rana ta biyu. Ashe rana ta biyu ma, kwana na biyu za a iya barin Mina, an gane, amma liman ta ajjala, ka gane ko? Eh, kuma ga liman ta akharafa ita ce rana ta biyu ko, wato ranakun barin Mina ranaku biyu ne kenan, ko dai biyu ga sallah ko uku ga sallah. Ranar biyu ga sallah ma in ka ga dama kai jifan wannan ranar, shi ma yawmun nafari ne. Ranar da zaka, in kalmar nafar, ranar da zaka danna ka koma Maka, shi kenan ka gama aikin haji, an gane, shine nafar. In ka ga dama biyu ga sallah, in ka ga dama uku ga sallah. Sai sa nan ya bashi akwai yawmun nafar al-awwal kenan, akwai yawmun nafar thani. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne malam hasanun sahihun, an gane, eh, domin Imam Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Wa huwa, ya ce wannan hadisin na ruwayan Maliku an Abdullahi bin Abi Bakarin asahu, ita tafi inganci, min hadisi Ibn Uyainata, daga hadisin Ibn Uyayna, an Abdullahi, daga Abdullahi bin Abi Bakarin. Wa zalika, domin li'anna Malikan, shi Imamu Malik, qala, ya faɗa, fi ruwayati, ya ruwayarsa, yace an Abil Baddahi bin Asimin bin Adiyyin, sai yace an abihi. Amma bi khilafi Ibn Uyainata, sabanin Ibn Uyayna, shi ya ce an Abil Baddahi bin Adiyyin, haka yace, sai yace an abihi. Anan an Abil Baddahi bin Asimin ne, dan Asim ne babansa, Adiyin nan kakansa ne. Ai da man ana yi ko wani sa'in ai mutum sai ya raba shi zuwa kakansa, wani sa'in ya raba shi zuwa babansa. A Larabci duk suna yi, Larabawa suna yi, dan kakanka ma babanka ne, kuma shi za a ce ma babanka na farko, sai babanka na biyu shine babanka wanda ya haife ka. Amma irin haƙƙin kakanka a kanka haka haƙƙin ubanka yake, irin yadda haƙƙin ubanka yake a kanka haka haƙƙin kakanka yake a kanka. Sabanin mu yanzu da Hausawa, kaga ana rena kaka, ana wulaƙanta kaka. Kaga baban mutum yana nan ko ya mutu, kakansa yana nan yana shan wahala malam, yana gidan haya, yana fama, an gane, amma ya wulaƙanta shi, ya tozarta shi. Akwai wata mata da ta rinka wulaƙanta kakarta, ƙarshe ita mai da Allah ya wulaƙanta ta, dan daidai yake da ta wulaƙanta uwarta, an gane ko? Ɗakin ta kwata ce take biyowa, tana da arzikin, tana da kuɗin malam, an gane, ta wulaƙanta ta, ƙarshe ita ma irin wannan ɗakin ta mutu. Dan duk wanda ya wulaƙanta babansa Allah baya ƙyale shi, an gane, yana daga cikin waɗanda Allah yake gaggauta yi musu haƙuba tun daga duniya kafin a je lahira, ka wulaƙanta uwarka ko ka wulaƙanta babanka, an gane. Yana daga cikin mamin zambin ajadaru an yi ajjala Allahu li sahibihi al-uqubata, an gane, inji Annabi yace ma yadakhiru lahu fil akhirati qadiyatur rahimi, yanke zumunci. Yanke zumunci kuma yana fara tun daga babanka da babanka. Da Allah ana ganewa, shine min qadiyatir rahim wal kadhib wal khiyana. Waɗannan suna daga cikin manya-manyan zanuban da Allah yake kawo mutum tun a duniya kafin a je lahira. Haka Annabi ya ce. Wallahi haka Allah ya ku rinka kulawa, don wani sai ya ɗauka kaka ko kaka ɓangaren uwa ko uba ba san da wani martaba, ubanka kawai ka sani ko uwarka ka sani. A'a, kuskure ne. To nan abin da ake nufi dai ku gane karatun, an Abil Baddahi bin Adiyin, ko ba ka ce ba? Ruwaya Ibnu Uyayna kenan, shine farkon ruwaya, farkon hadisin da muka karanto kenan. Inda zaka je ka bi diddigi haka yace an Abil Baddahi bin Adiyin an abihi. Me ya kamata ya ce? Sabanin Imamu Malik, shi kuma Imamu Malik da ya tashi sai ya ce an Abil Baddahi bin Asimin.
Ina fata an gane. Sai ya ce bin Adiyin, sai ya ce an abihi. A nan muka gano ashe Adiyin ɗin nan ba babansa ba ne, kakansa ne. Asimu ne babansa, shi kuma Asimu ɗanwa ɗan Adiyo. Da Allah ana ganewa? To Allah hakika kuma mu a wajen mu nan sai a ringa ganin kuskure ne, kamata yi karaba shi zuwa baban nasa sannan kakan nasa. Wannan sai isa annan Imamu Tirmidhi ya ce ya fi inganci. Ruwa Imam Malik da shi ya bi abin channel ɗin dalla dalla, ya ce an Abil Baddahi, ya ce bun Asimin bin Adiyin, sannan ya ƙara da cewa an abihi. Dan Allah ana ganewa? Yawwa, wannan tafi inganci. Malam ya ce faja'ala Adiyan, anan sai ya sanya Adiya aban, shine kamar baba li Abil Baddahi, wa huwa hada'un, kuskure ne ko da gare shi, bai haddace bane shi Ibn Uyayna. Sai Imamu Malik ya fi shi hadda, daman kuma zamanin su ɗaya, abokan karatu ne Sufyan ibn Uyayna. Ai kuna ganewa, dan Allah ana ganewa? To wannan kuskuren malam su malaman hadisi suna kaddara shi, malam ba a kyalewa. Wannan kuskuren da Ibn Uyayna yayi, Sufyan kenan Ibn Uyayna, sai ake ganin abinda Imam Malik da yazo ya haddace ya kawo daidai, ruwaya sa tafi inganci. Ana gane karatun da kyau ko? Malam ya ce ga kaɗan daga cikin fiƙihun wannan hadisin. Fiƙihu na farko dai, an yi saɓani a wajen kaifiyar ramiyar ri'ayi ɗin can, kaifiyar ya za a yi jifan can ko an yi ma ɗan faɗa. Malamai sun yi saɓani, shin wai in yi ran sallah ne, ɗaya ga sallah ba sai ya koma ba, biyu ga sallah ba sai ya koma ba, sai ya koma uku ga sallah? Da Allah ana ganewa? Sai ya koma uku ga sallah, sai ya haɗe jifan ɗaya ga sallah, biyu ga sallah ya yi? Ko kuwa a'a, in yi ran sallah sai ya ƙara komawa ɗaya ga sallah, in yi ɗaya ga sallah sai ya haɗe, an gane ko, ya yi na biyu ga sallah, ko sai ya bari an ya ga dama a ranar ba zai ƙara koma ba, domin ai ya halatta daman kai kwana biyu ko. In ya ga dama a'a, kawai sai ya ƙi zuwa ranar ɗaya ga sallah, ranar biyu ga sallah, sai uku ga sallah sai ya je yauman na farin sani kenan ko, ranar ainihin barin Mina kenan, rana ta biyu. Wannan shine saɓanin da aka yi. To kuma anan malamai yana cewa malam shi malam ya furin jayar da abin da ya zo a cikin lafazin hadisin ɗazu da muka faɗa, shine idan ya yi ranar sallah kamar yadda Annabi ya faɗa a wata ruwayar, to ranar ɗaya ga sallah ba sai ya je ba, ranar biyu ga sallah ba sai ya je ba, sai ranar uku ga sallah sai ya je, sai ya haɗe, sai ya na ainihin ɗaya ga sallah da biyu ga sallah, shikenan ya gama. To duk wanda ka ɗauka dai malam ya yi. Lallai fiƙihu na uku malam, an yi rangwame ga masu kiwon raƙuma su haɗa kwana biyu daga kwanakin ayyamun tashriqi, su haɗe shi a rana ɗaya sai su yi. Wannan shine faɗin Imamu Malik da Shafi'i da jamhurin malamai. Sai dai kamar yadda muka ce, an yi saɓani wajen kaifiyar ya za a haɗe ɗin. An yi saɓani ran sallah ko a ɗaya ga sallah, dan Allah ana ganewa? Eh, ko kuma a ran ɗaya ga sallan ma, in yi ran sallah ba zai je ɗaya ga sallah ba, ba zai je biyu ga sallah ba, sai uku ga sallah, ko kuma sai ya ƙi zuwa ran ɗaya ga sallah, sai biyu ga sallah, sai ya haɗe na ɗaya ga sallah da biyu ga sallah, in ga dama a ranar ya gama. To duk da an yi wannan saɓanin, kuma duk surar da ka ɗauka malam suna ganin duk an yi daidai, ɗin nan malam ya kawo. Fiƙihu na gaba shine, bari mu ɗauko shi. An yi rangwame da cewa mutum ya bar kwana a Mina ake nufi, ba sai ya je ya yi wannan baccin ba, kwana a Mina. An yi rangwame gare su na kwana a Minan. Waɗansu suna cewa wai idan rana ta faɗi shi ke nan, wai lallai sai dai ya kwana a Mina. An gane? Malam nan Muhammadu Litubi ce ba lalle ba ne, bala yan bagi an yulzamul bil mabiti in garibat lahum shamsu bi Mina. Saboda dai akwai ruwaya da ta nuna cewa ai barin kwanan, ai in sun bar raƙumansu da daddare ma za su iya wulaƙanta. Shine hikimar da aka ce su tafi wajen raƙumansu su kwana, an gane, ai dan kula da raƙumansu ne. To dan me zaka ce idan rana ta faɗi suna Mina wai ba za su bar Mina ba, wai kwanan nan kuma shikenan ba ya musu rangwame ba? Malam ya ce babu wannan karatu. Ai hikiman ma akwai hadisin da ya ce annan nabiyya rahasa li ra'il ibli an yarmu bil laili. Akwai inda aka masa rangwame, aka ce sun yi zuwa masu jifan da daddare, saboda watila da daddare suna ganin dabbobin nasa sun kwanta suna bacci, to su lallabo su zo su jifan da daddare, sannan kuma su koma wajen raƙuman su, ya halatta. Malam ya ce daga nan wajen an haɗe hadda masu lalura ma. Ina fata an gane. Ya ce a wannan karatu an gane ba lallai sai masu ainihin wato kiyo ba, ba lallai sai masu zuwa shayar da ainihin alhazai ruwan Zamzam ba, kamar yadda ƙuruƙuru a wancan zamanin abin da ya bayyana kenan. Hadda sahibul a'zari, Hadda sahibul a'zar ma ya ce domin faqad haka imamul haramaini an al-a'imma, daga manya-manyan malamai wasu sun ce wai waɗannan ƙwaya biyu kawai aka ba dama, duk wani mai uzuri ba bai dama ba. Amma Arrafi da Imamun Nawawi sun hakaito cewa lallai lallai hadda ashabul a'zar, waɗanda suke da uzuri irin kamar da na gama, wanda zai je jiyar matarsa, jiyar babarsa, jiyar wani ɗan uwansa, an gane, da likitoci da wasu wanda da irin wannan uzurin da ya makamanci irin wannan, duk su ma musu rangwame sun yi tafiyar su Maka, sai zaman su a Maka, sai su zo rana ta biyu ko rana ɗaya, sai su haɗa kwana 2 su yi, shikenan su ƙara komawa. Lalle dai za a je a jifan nan, dan jifa ma fa wajibi ne jama'a. Idan mutum bai jifa ba sai ya ba da fidiya. Sai sa zaka jana cewa lalle ya zo yayi, ko kuma a je a yi mara idan ba zai iya zuwa yayi a karan kansa ba. Nan Muhammadu Itubi ya ce abin da Imamun Rafi da Imamun Nawawi suka rinjayar a kai, ni ma ina ganin na tafi a kai ya fi rinjaye. Wannan karatu a rinjayar da shi ba lalle ga makiyaya kaɗai aka yi wa rangwame ba, ba lalle ga masu shayar da Zamzam kaɗai aka yi wa rangwame ba, har da ashabul a'zar ma sun shiga ciki. Inda mutum yana da kwatankwacin irin wannan uzurin da ba zai yi bar asibiti ba, sai ya je ya kwana da marar lafiyansa, to shi ma sai iya zuwa da rana ya yi, kuma shi ma zai iya na kwana 2 ya haɗe in ya ga dama ya gama. An gane, in dai ya yi ran sallah to sai ya je ya yi 1 ga sallah ko kuma 2 ga sallah, tunda na ran sallah ai daban, na ranar 1 ga sallah da 2 ga sallah shi ma daban. In ya yi na ran sallah to in ya dama ya haɗe ya yi na ranar ainihin 1 ga sallah. In ya ga dama in ya yi na ran sallah to kada ya koma 1 ga sallah, kada ya koma 2 ga sallah, sai ya ce sai 3 ga sallah ma. In ya ga dama in ya je ran sallah 1 ga sallah sai ya yi na ran 1 ga sallah da ran 2 ga sallah ya gama. Kaga yawman nafar al-awwal kenan, ranar barin Mina kenan na farko kenan. In ya ga dama sai ya jirkintawa sai ranar barin Mina na uku kenan. Allah ya datar da mu. Ina ganin me ya tsaya a nan ko rana kamar na ga tayi, ko mu karasa wannan din? Eh, mu karasa shi. Naji ya ce babu yana da alaka da wannan, dan duk inda ya ce babu bai babi ba, shi gani yake yana da alaka da wannan, yana da alaka da babun da muka karanta, yasa ya ce babun babi kawai. حدثنا عبد الوارث بن عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثني أبي قال حدثنا سليمان بن حيان قال سمعت مروان الأصفر أنا أنس بن مالك دغ أنس دان مالكو ya ce anna aliyan. Anas dan Maliku babban ake nufi wannan hadimin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko an gane ko, wanda yawa Annabi hidima shekara 10 ya ɗauka ne wa Annabi hidima ko 9. Yace anna aliyan Sayyidina Ali qadima ala rasulillah, ya zo wajen Annabi. Daman kalmar qadima tana nuna daga nesa, idan mutum ya zo daga nesa sai a ce qadima, an gane. Amma idan ba daga nesa ba ne ba a cewa qadima. Irin su qadima, irin su ja'a, irin su hadara, irin su ata, irin su wafa, malam da larabci duk da bambanci. Mamudu sai mu faskare faskara ƙwaya ɗaya gari mu ce kawai ya zo. A'a, in ya zo daga nesa ka ce kadima. Idan ya zo don wata buƙata, an gane, ka ce ja'a, an gane da kyau ko. Idan zuwa yayi a matsayin ziyara, ziyararka ya kawo, ya ce hadara. Da Allah ana ganewa? Eh, to duk da iri irin su ne malamai duk sun gaya mana cikin alfuruqul lughawiyya. Duk inda ga an ce kadima, malam daman ba dan garin ba ne, daga wani gari ya zo. Sai da na Ali ya zo, kaga me ya ce ma minal yamani, kaga ya ƙara fahimtar ma'anar, bai ce ma ja'a ba. Ina fata an kadima ya zo, an gane, ala rasulullahi wajen Annabi, minal yamanin, daga Yaman ya zo. Faƙala, yana zuwa sai Annabi ya ce da shi bima ahalalta, da me ka ƙulla niyyar aikin haji ne, wace irin ƙulla niyyar aikin haji ka yi? Ƙala sai ya ce ahalaltu, kaji dabara, ya ce na ƙulla niyya ne bima ahalla bihi rasulullah, da irin niyyar da Annabi ya ƙulla. Ashe ya halatta kenan, yanzu ma ya halatta kai kawai in za ka tafi aikin haji sai ka tabbatar wani malamin ka kun tafi tare da shi. Kai ma an ka je miƙati ya ce na ƙulla niyya irin yadda malami ne ya ƙulla niyya, an ce ya halatta. Ya halatta har yanzu har gobe, kamar yadda za mu ji. Ƙala sai Annabi ya ce to lola anna ma iya hadayan, ni dai ba dan na koro hadayata ba, la ahalaltu, ni ma da na warware haramina. A nan ne malamai suka furin jayar da aikin haji tamattu'i ya fi falala akan aikin haji kirani. Ka daina wani damuwa dan baka je kai aikin haji kirani ba, dan zaka ce ai shine wanda Annabi yayi, ni ma ina so in yi, kuma wataƙila ba zai taɓa yiwuwa ka yi ba saboda baka da kuɗi. Da kana da kuɗi irin na ɗan tata wanda ya rasu kwanan nan zaka iya yi. Dan shi yana da gidaje a Maka, yana da otal, yana da kuɗin da in ya ce a tawo mar, a sako mar ainihin raƙuminsa daga Madina ya taure shi maka, wallahi zai iya. Ko ba kai fa za ka iya?
Raƙumi ko rago ne ba za ka iya ba. In an zo da shi tiri-tiri za ka yi ta yi shi, ina za ka ajiye shi? Malam ya ce ko kaza ce wallahi za su yi sai musu kashi a hotel da za ka je ka ajiye musu ita. Kaga abin yana da buƙatar malam kai zahaba ahlud dusuri bil ujuri. Yanzu masu kuɗi suka ce za su yi hajjin kirani za su iya yi bayan sun yi tamattu'i, sai su ce bari mu kamanta wanda annabi ya yi, amma kai ba za ka iya ba. To annabi shi ma daga ƙarshe ya yi takaici. Sai malamai suka ce wannan takaicin da yana nuna mana aikin hajji tamattu'i ya fi. Dan ya ce ba dan na koro hadaya ta ba la a halaltu, ni ma da na warware haramina. To amma ni na koro hadaya, tunda na koro hadaya kai ma kakka warware yanzu haraminka, tunda ka ce ka kulla niyyar aikin haji irin wacce na kulla. To shi ma an ce kuma ya koro hadayarsa daga ina? Daga Yaman din. Ko kuma a'a, annabi ai shi ya koro wa annabi shauran hadayarsa, dan annabi daga Madina ya tafi da wasu raƙuman. Sai ya ce da Sayyidina Ali, raƙuman da ka karɓo na sadaka daga ainihin Yaman ka taho mun da su mu haɗe da kai a Maka. Haka ya ce da shi. An gane? To sai annabi ya ce to tun da raƙuman nan daman da naka da nawa a ciki, kai ma shi kenan. An gane? Kar ka warware haramanka tunda ka ce ka kulla niyya irin wacce na kulla. Da Allah ana ganewa? Shine inda ya zo ya tada na Fadima ta warware haramin ta ma ta caba ado, ta yi ado. Ya ce ya zaki warware haramin ki? Saboda shi bai san an saukar da wannan dokar ba. An gane? Su a lokacin ba sa yin umara. An gane? A lokacin aikin haji. Wannan abu ne tun talatalatin jahiliya. An gane? Sai annabi ya ruguza abin da jahiliya suke yi, don ba a san a rinka kamanta abin da suke. Sai ya basu duk su kullo niyyar su. Wani ya kullo niyyar aikin haji kirani din dan ya koro dabba irin annabi. Wani ya kullo niyyar aikin haji kawai, an gane, ifradi din ba tare da an yi umara ba, an sauke sannan a aikin haji. Duk da suka zo sai annabi ya ce kowa ya warware niyyarsa ta aikin haji ya mai da ita umara. An gane? In dai baka koro hadaya ba. Wanda duk ya koro hadaya ba su mutum biyu ko uku, irin su Abdurrahmani ne, an faɗi sunayensu, ba su mutum biyu ko uku ba, su su bar su yi aikin haji irin wanda na kulla niyya. To shine anan suka yi hadda ko da ko suka ji nauyi, annabi ya ce ku yi na ce muku. Da suka ga abin da gaske ne duk suka je suka warware. Ina fata an gane. Suka je shi yasa aka ce ya halatta yanzu ma idan ka kulla niyyar aikin haji ifradi din ko aikin haji kirani din, an ka je maka in kana son ka canja niyya ya halatta ka canza. Aikin haji ne mar haka. Bayan ka kulla niyya a miƙati, in ka zo kuma ainihin makan za ka iya warware wannan niyyar ka ƙara canja wata niyya, ya halatta. Aikin haji kaɗai ake wa wannan, da an gane, da shi da umara ya halatta duk a wannan hadisin ne. Da Allah ana ganewa? An Anas, an karbo daga Anas bin Malik yace anna Aliyan, sai da na Ali bin Abi Talibin qadima ala Rasulillah, ya zo wajen annabi min al-Yamanin da Yaman, haisu ba sa hun nabi, daman annabi ne ya aikar can din. An gane? Qabala hajjatul wada'i, kafin hajjin wada'i ne, lokacin ana tattaruwa za a yi aikin hajji wada'i, sai annabi ya aika. An ce yayi wajen wata guda a can ma kafin da tafi, a ce to mu haɗe da kai a can. An gane? Dan yanzu muna shirye-shiryen na gayyaci al'umma za su zo birnin Madina a haɗa danna a tafi aikin haji. Faƙala, da ya zo sai annabi ya ce da shi bima halalta, da me ka kulla niyya? Ai bima, sai aka share alif ɗin, ya halatta. Ƙala Aliyun, sai Sayyidina Ali ya ce a halaltu, na kulla niyyar aikin haji bima ahalla bihi Rasulullah, da irin talbiya da irin niyyar da annabi yayi. Ai labbaika bi misli ma ahalla bihi nabiyyu, ya annabin Allah nayi labbaika ne da irin yadda annabi yayi labbaika. Wa fi hadisi Jabirin, a hadisin Jabir, dogon hadisi ne. Ma za qulta, sai annabi ya ce me ka faɗa hina furidatil hajju, lokacin da aka farlanta ma aikin haji, shine lokacin da ka zo miƙati za ka kulla niyyar aikin haji, kai wace niyya ka kullo ne? Ƙala, sai ya ce qultu, na ce Allahumma, ya Ubangiji, inni uhillu, ni na kulla niyya bima ahalla bihi rasuluka. To kaji kenan, an ce ai yanzu ma ya halatta in ka zo miƙati ka ce na kulla niyya irin yadda babana ya kulla niyya, inda baban ko tafi, ko irin kulla niyyar da wane, an ce duk wannan taliqin ya halatta. Wa fi jawazi ta'liq al-ihram ar-rajul ala ihrami ghayrihi, kaji ba? Wa fihi, a wannan hadisi mun fahimci ta'liqu, allaka, rataya, an gane, ihramin mutum a ihramin waninsa ya halatta. Ka ce Allah na ƙulla niyyar umra, na ƙulla niyyar aikin haji irin yadda wani ya ƙulla, duk yadda ya nima na yi, ya halatta. Ƙala, sai annabi ya ce laula anna ma iya hadayan, ba dan a tare da ni akwai hadaya bala a halaltu. A hadisin Jabir cewa yi fa inna ma iya la hadaya, to ai ni na koro hadaya, dan haka fala ta hilla, kai ma ba za ka rore harami ba.
Tunda aini na koro hadaya, sai yasa ka ga ban warware harami na ba, kai ma yanzu ba za ka fala tahilla, kai ma kanka warware. An gane? Yace wa hadha isharatun, wannan ishara ce ila amr aliyin, akan annabi ya umarci Sayyidina Ali bil baqa'i kenan ko, da ya wanzu ya zarce ala ihramihi akan haraminsa, haisu innahu ahalla, saboda shi ma ya kullo niyya bi ihlalin nabiyyi, da irin kullu niyyar da annabi yayi, wa ma'ahu la hadayu, shi ma kuma akwai hadaya tare da shi. Wan nabiyyu, shi kuma annabi, lam yatahallal bi sababil hadayi, bai warware haraminsa ba saboda ya koro hadaya. An gane? Don haka fakana hukumuhu hukumuhu, sai zama hukuncin Sayyidina Ali shine hukumuhu, hukuncin annabi shine hukuncin Sayyidina Ali. Da Allah ana ganewa da kyau. Akwai ruwaya da Imam Bukhari ya fitar, tafi wannan bayani, in ji malam. Yace anna Anasan, Anas haddasahum, ya ba su labari, ya ce annan nabiya, annabi sallallahu alaihi wasallama ahalla bi umratin wa hajjatin, annabi ya kulla niyyar umra da aikin haji ne a hade. Faqala, sai ya ce ahalla nabiyyu bil hajji wa ahlalna bihi ma'ahu, annabi ya kulla niyya da aikin haji, mu ma mun kulla niyya aikin haji tare da annabi. Falan ma qadimna makkata, yayin da muka zo Maka, kaga bai ce falan ma ji'ina ba ko qadimna, ina ba ku labari din da an ce qadima daga nesa mutum ya zo. Kala, sai ya ce, sai annabi ya ce, da muka zo Maka sai annabi ya ce man lam yakun ma'ahu hadayun, duk wanda bai koro hadaya ba, duk wanda babu hadaya a tare da shi, falyaj'alha umratan, niyyarsa da ya kulla ta aikin haji ɗin nan ya mai da ta koma umra. To wa kana ma annabi ya hadayo, shi kuma annabi yana da hadaya. To faqadima alaina aliyun, sai na Ali shi ma ya zo, dan Abi Dalibin, min al-Yamanin, daga Yaman, hajjan, yana mai kulla niyyar aikin haji. Faqala annabiyyu, sai annabi ya ce da shi bima ahalalta, da me ka kulla niyya? Fa inna ma'ana ahalaka, domin iyalinmu suna tare da kai. Dan da na faɗi ma aka taho, dan annabi ya taho da matansa da 'ya'yansa gaba ɗaya wannan aikin haji. Qala, sai me, sai na Ali ya ce ahalaltu bima ahalla bihin nabiyyu, na kulla niyyar aikin haji irin wanda annabi ya kulla. Qala, sai annabi ya ce to fa amsik, kame gabarin cire haraminka, kame, fa inna ma'ana hadayan, domin a tare da mu akwai hadaya. Wato ko bai koro ba, annabi ya kora ma kenan. An gane? Ballantana ya koro su shi ma daga can, dan akwai shauran hadayar annabi da ya koro. Annabi ya taho da wata daga Madina, shi kuma ya koro, shine suka haɗu wajen guda 100. Annabi hadaya 100 ya yanka, to hadda sai da na Ali a ciki. Wannan hadisi malam ya ce muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. An gane? Akwai ayyuma guda takwas da suka fitar da wannan hadisin. Qala al-Iraqi, Imam al-Iraqi ya ce Imam Tirmidhi al'ada sai yakan ce wa fil babu ko? To a wannan hadisin na Anas bai ce wa fil babu an kaza an kaza ba, alhali wa fihi, a wannan babin, an Jabirin, akwai irin wannan hadisin daga Jabiru, wa Abi Musa al-Ashari, da Abi Musa al-Ashari, wa Abdullahi bin Umar, da Abdullahi dan Umar, wal Bara'u bin Azib, da Bara'u dan Azib. Kaji an samu mutum huɗu kenan. Ga Anas dan Maliku, mutum nawa kenan? Mutum biyar kenan. Duk Imamu Tirmidhi bai kawo, wanda al'ada sai kan ce wa fil babu an kaza an kaza ko. Malam ya ce ga kaɗan daga cikin fiƙin wannan hadisi. An kafa hujja da wannan hadisi akan ingancin wanda ya ainihin rufe ƙulla niyyarsa ta yaƙin haji, ya yi ta'aliƙinsa da ta'aliƙin malla ya alamu a harama, wanda ya san cewa ya ƙulla niyyar aikin haji ne zalla ko umara, ko ya haɗa da aikin haji da umara. Ya ce wa huwa ja'izun qad'an, wannan ya halatta kai tsaye saboda wannan hadisi. Mutum ne ya zo wajen ainihin miƙati sai ya ce na ƙulla niyyar aikin nan na ainihin nima na ƙulla niyyar irin ƙulla niyyar dawa ne yayi aikin haji ya ƙulla kawai, ko a'a da umara da aikin haji ya ƙulla kawai, ko a'a umara zai je ya fara yi sannan nan gaba zai ƙulla aikin hajin. Duk wanda ka ce ka ƙulla niyya irin wannan ya halatta. An gane? Aikin haji ka san ya ƙulla ko umara ya ƙulla, in kun zo zai ga ya tambaya sa da me ya ƙulla. In ya ce ni aikin haji ne kadai na ƙullo, sai kai kenan. A'a, umara yanzu zan yi, nan gaba zan aikin hajin, ya halatta, ya halatta malam, saboda wannan hadisi suka kafa hujja. Sannan fiqhu na biyu, Imamu al-Muhibb Dabari ya ce Imamu Shafi'i ya kafa hujja da wannan hadisin akan halaccin ƙulla niyya mutlaqa in ka zo aikin haji. Amma ma'anar niyya mutlaqa? Ka ce kawai na ƙulla niyya irin yadda wani ya ƙulla niyya, ai mutlaqa ce. Kaga ba ce akai kira ƙulla niyya umara ba, ba ce akai na ƙulla niyya aikin haji ba, niyya ce mutlaqa, ya halatta malam. An gane? Ai sun mayan ƙuluha, sannan daga baya bayan kayi niyya mutlaka sai ka ɗauko ta, sai ka ciro ta, ta koma irin abin da kake so na aikin haji ko umara. Amma fa wasu malaman sun saba masa.
Ina fata an gane, sun ce babu hujja. Shi kuma ya ce kafa hujja a nan ba akwai wanda kawai sun taho da niyya ba sai da suka zo Maka ma annabi ya ce kurore wannan niyya ku koma niyya kaza, ko ba haka ba ne? Da ita ya kafa hujja. Ga sayar na alima da kawai ya kullo niyya mu ba ma ya ce kawai na kulla niyya irin yadda annabi ya kulla niyya, bai ce umra ko aikin haji ba. Kaga mu ba ma ce malam, ai gaira adamu ta'yini, ba tare da ka ayyana ba ya halatta malam. Fiqhu na gaba, fihi annahu yanqidu ihramuhu, ihramin sa ya kullu idan kai ta'aliki da shi da ihramin wani, kace na kulla niyya irin yadda wani ya kulla niyya yayi. Wa amma amara annabi kana qarinan, annabi ya kasance shi mai kirani ne, an gane? To kai ma idan ka zo din in dai baka koro hadaya ba, to a nan ne zaka iya warware niyya. To kuma ya halatta ka warware niyyar, tunda ba an ce lalle zaka iya niyya ma mutlaka ba, ai an ce zaka iya niyya mutlaka, ko kuma zaka iya warware ta in ka kullo daga can din in ka zo, an gane? In ka zo makan daga ce to Allah da na kullo niyyar zan yi umra ne kawai, yanzu na jona ta Allah. Ka ce zan yi ta da ita da umra din da kaza, ko kuma yanzu na warware niyya ta ta aikin hajji da na ce kadai zan yi, yanzu zan koma in yi aikin hajji tamattu'i, in yi me, in yi umra ta nan gaba na yi aikin hajji tamattu'i. Malam ya halatta. Allah ya samu dace. Anan za mu tsaya mun haɗa karatu. Sai mu tashi babu ma ja a fi yawmil hajjil akbar. To Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jimanci lamarin mu, Allah ya sa mana albarka, Allah ya sa mana albarka. Jama'a akwai Alhaji Shu'aibu gashi kanin mawansa ya rasu, wanda ya ce shine a matsayin ma ainihin shi ya rene shi ya riƙe shi. Jiya ya ce an yi da kusan la'asar, saboda haka da buƙatar rayuwa addu'a gashi kuma ya mata ta'aziyya, Allah ya ji kansa, Allah ya mar rahama. Sannan akwai dan uwa ga Alhaji Sabi'u ma, wanda shi ma duk abokin karatunmu ne, da shi ɗin nan muke karatu. To shi ma ya samu ɗan lalura amma aiki. To tun jiya ya gaya mun sha'afa ne, shi ma a sa shi a addu'a. An gane, dama na cewa za a yi ma aiki, to yanzu amma aikin, amma ƙaramin aiki ne, a sa shi a addu'a Allah ya ba shi lafiya. Jiya ya gaya mun sai na sha'afa. To shi ma dai a jajanta mar, kuma yana da buƙatuwar a je a duba shi. Allah madaukin sarki ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa ƴaƴayenmu, ka gafarta wa matayenmu, marasa lafiyarmu wanda suke gida da wanda suke asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma Allah ka inganta lafiyarmu fi da'atillahi wa fi da'ati rasulillahi. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.